Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma abota kasuwancinmu na wannan kamfani mai albarka mai suna MAA Global Energy, dealer and distributor of Hysik Energy Nigeria Limited, wato kamfani na zamani da kuma ado na rayuwa. Kamar yacce kuka sani, a koda yaushe muna kawo muku sababbin kayayyakinmu domin zamani da kuma ado na rayuwa. A wannan lokacin ma muna ɗauke da sababbi kamar yacce kuka sani. Sai ku garzayo shagunan mu da suke a nan cikin garin jihar Kano, cikin kasuwar Farm Center, Likoro Market, shop number 123/124, ko kuma shagon mu da yake a cikin kasuwar Civic Center, Ultra Modern Market, Railway Gate, First Line, Block 17, shop number 20. Ga masu bukatan kayayyakin mu daga nesa, muna online business ɗauke da ma'aikatan mu da za su isar muku da sakonku har zuwa inda kuke cikin kwanciyar hankali. Sai ku tuntube mu ta wannan number waya ko kuma ta platform sun mana social media. Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin.
MAA Global ta kuce.
Siyasar Kano ta sake ɗaukar zafi biyo bayan kace na ce da ake ta yi kan batun shirin gwamna Abba Kabir Yusuf shiga jam'iyyar APC. Inda ma aka ce tuni gwamnan ya fara ganawa da wasu jagororin siyasar APC na Kano don karkare batun mai cike da sarkakiya.
Ai sanda muka zauna da shi, ba ni na ce da shi cikin yarjejeniyar nan ba sa a bani kujerar sanata, shi da kansa kuma ya zo gida ya kawo fom. So idan Abba yana da dalili, ya shawarci makusantansa da yake mu'amala da su, sun gamsu da dalilinsa. Ni na ganin wannan ba zai zama cewa ya yi butulci ko ya zalunci ba. To irin wannan abubuwa ne da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa.
Malam Ibrahim Shekarau ko sai da gan shi a social media, wai sa baki yake yi akan abin da ya shafe ni, ya shafi gwamnati. To irin wannan saboda ba rashin kunya ba, me ya kai kaza sa bakinta a cikin dam?
Mutanen da kace su je su daɗi lafiya, to me ya kai su kuma a ɗora musu ruwa, a sa musu ruwa? Mai jin daɗi ne ake ɗora ruwa ko mara jin daɗi? Wannan abubuwan da kake ce Abba ya ma tintini kawa dewa. Duk wanda ya taimake ka Kwankwaso baka taimake shi ba, duk wanda ya taimake ka baka saka mai da alheri ba.
In kura na maganin zawo, taimakan ta bana. Ya mance 2003 da muka mu muka da Kwankwaso saboda mu can za mu samu alkhairi. Muka kada shi saboda ya zo yana sa gilas a karan hanci, yana so shi wani ne. Muka kada shi, muka nuna mai iyakarsa.
Waɗannan su ne batutuwan da za mu kallata cikin shirin Baje Haja na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan gumu ta gumu, rahotanni sun nuna cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara gudanar da ganawa da wasu shugabannin jam'iyyar APC a Kano, a wani mataki kenan na nuna shirin sauya shekarsa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, bayan raɗe raɗin sauya shekar da ya zama maudu'in da ake tattaunawa a kai. Tun a makon da ya gabata ne dai rahotanni suka nuna cewar gwamnan ya shirya ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Faransa, amma daga bisani ya soke tafiyar a mintunan ƙarshe, lamarin da ya jawo cece kuce dangane da al'amuran siyasar jihar Kano. Wasu majiyoyi ma sun danganta soke tafiyar da matsalar biza da bai samu ba, yayin da wasu ke cewar gwamnan bai samu amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba na ganawa da shi a wancan lokaci. A makon da ya gabata ne dai kuma an bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wata ganawar sirri da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa da ke Miller Road domin rage raɗaɗin rikicin da suka biyo bayan jita-jitar ficewarsa daga tafiyar Kwankwasiya zuwa APC.
Sai da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyyar, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba sai an fayyace masa matsayinsa a jam'iyyar, kuma sai an dawo da takardun manufofin da suka rubuta kan yadda za a tafiyar da jam'iyyar APC da kuma makomar magoya bayansa a siyasance. Kwankwaso ya bayyana cewar burinsa shine kare muradun al'umma, musamman talaka, tare da tabbatar da cewar duk wata tafiya ta siyasa da zai yi sai za ta amfanar da magoya baya da kuma al'ummar jihar Kano. Sai dai lamarin nan ya buɗe sabon babin rikici tsakanin Kwankwaso da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau bayan zargin Kwankwason da tsohon malamin gwamnan ya yi na cin amanar alkawarin da suka gindaya. Cikin tattaunawar da ya yi a baya-bayan nan da DW Hausa, Malam Ibrahim Shekarau ya ce abin mamaki ne Kwankwaso ya fito yana cewar gwamna Abba Kabir Yusuf da yake shirin komawa jam'iyyar APC ya ajiye kujerar gwamna, sakamakon a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya ya yi nasara tun a baya. Batun da Shekarau ya yi tariyar baya irin ta siyasa kan abubuwan da Kwankwaso ya yi masa tun a baya.
Ai sanda muka zauna da shi, ba ni na ce da shi cikin yarjejeniyar nan ba sa a bani kujerar sanata. Shi da kansa ya ce ga abin da ya kamata a bani, kuma ya zo gida ya kawo fom. So ni na ba shawara, in wannan ce buƙatar sa, ya je ya zauna da ba APC ba, kowace jam'iyya ma yake sha'awar shiga, ya nemi shugabanninsu. Ba abu ne ma na titi ba. Sanda muka wancan da shi, ai ba a titi muka zo muka yi ba ko a rediyo. A ɗaki muka zo na ni da shi a matsayinmu na jagororin tafiyar muka yi wannan, amma aka zo aka yi zaluncin watsi da wannan. Na biyu, ya je ya zauna da shugabannin jam'iyyar da ke so ya koma, ya gabatar da bukatunsa a rubuce, sannan su zauna su yarjejeniya. Alabashi ya dawo ya gaya jama'a su ga abin da aka zartar, ga abin da aka gabatar. Wato mutum shi yake wa kansa hukunci. Idan kana da dalili gamsashi kuma ka gamsu kai kanka da kuma waɗanda kake tare da su, ai kamar yadda na gaya ma, ai mun sami experience ɗin mu bar nan mu koma nan, amma mu sai mun tattauna, mun zauna, mun kalli dalilanmu, kuma mun nemi shawarar abokan tafiya. So idan Abba yana da dalili, ya shawarci makusantansa da yake mu'amala da su, sun gamsu da dalilinsa, ni na ganin wannan ba zai zama cewa ya yi butulci ko ya zalunci ba. Kuma in har sun gamsar da dalilansu, sun gamsu da dalilansu, sai su bayyana wa jagoransu ga dalilanmu ɗaya, biyu, uku, huɗu, mu muna ganin saboda dalili kaza da dalili kaza. In yana da wata shawara ya ba su, in ba su gamsu da shawararsa ba, su ci gaba da aiki da dalilin da suka gamsu da shi. So ni na ganin Abba, ni ba zan yi zargin ya yi laifi ba, don a baya shi kansa jagoransa ai ya samu dalilin da ya sa ya bar jam'iyyar PDP ya shiga APC, ya fita daga APC ya sake komawa PDP, daga PDP ya fita ya tafi NNPP. So a kowace gaba na tabbata yana da dalilinsa, kuma ta kila ba da tabbas ya shawarci makusantansa sun gamsu suka dalilin bari. So idan Abba yana da dalilinsa, ya kuma gamsu tsakaninsa da Allah dalilin nan ya gamsu da shi, ya kuma shawarci makusantansa. To irin wannan abubuwa ne da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa. Shine kawai ni dalili na ne wannan tunasarwa a matsayina na ɗan uwansa musulmi kuma jagora shugaba a siyasa. Tilan ne mu dinga yi wa kanmu wato tunasarwa don saboda mu kaucewa irin waɗannan al'amura.
Sai dai waɗannan kalamai na Malam Ibrahim Shekarau ba su yi wa Kwankwaso daɗi ba, inda cikin karɓar bakuncin magoya bayan da yake yi ya mayar wa da Malam Ibrahim Shekarau zazzafin martani, inda ya ce idan kura za ta yi maganin zawo, ta yi wa kanta irin ta siyasa.
Yanzu a cikin magoya bayan nan akwai wakilin gwamna ko? Shi ne wakilin gwamna. Wanda gwamna Malam Ibrahim Shekarau ko? Da ni na daɗe ban gan shi ba ko ban ji labarinsa ba. Sai kwanan nan sai na gan shi a social media. Yadda ma na gane shi shine muke murya. Ya muke muryarsa. Ya salam. Yanzu ya daina zancen jam'iyyar PDP. Ina jin da ya san komai ya kusan kwaso da yadda ya baki da ya ta. Wai sa baki yake yi akan abin da ya shafe ni, ya shafi gwamna. To irin wannan shi da mutane wanda ba siyasa suke yi ba, suke cewa karewar rashin kunya tana gurin yan siyasa. Saboda ba rashin kunya ba, Me ya kai kaza sa bakinta a cikin dam? Me ya kai ta? Me ya shafe ta? Kuma wannan tsari na kuɗi wanda sabo ne a cikin tafiyar harkar kuɗi sabo ne, amma wanda suka shigo da maganar kuɗi suka yarda sun fitsa da kafarsu sun bar wannan tafiya sun koma Gandujiya. In kun haɗu ku yi musu turancin da ake a ƙauyenmu, ki mu dashi gobe. Ba za ka karɓi miliyan 100, miliyan 1000 kai kadai duk da nan kai makale su. Duk aikin da aka yi ka sa su a cikin aljihunka. Ma'ana ka je kana sayan gida muna kallo, kana sayan gidan gona muna kallo, kana sayan abubuwa. Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka je. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a kai sai ka tafi. Za ka tafi na za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. Shi da matsalar fa da ni ake ciki da ni ba. Ya ce da kuma zan yi APC ba? Amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta da za mu yi talakawa da. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga ba ma shiga ne ba, su ne muke jam'iyya. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi. Ok, to sun canja ra'ayi, me za su mana? Sannan kuma magoya baya har ma da gwamnatin jihar Kano me matsayinta? Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wanda ya zo ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Babu wanda ya faɗa mu wannan. Su ma na sani har yanzu ba a gama wannan zancen ba.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya. Sai dai kuma a ƙasa-ƙasa akwai 'yan siyasa da ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma suka dangane da al'amarin da suke ganin ya kamata su sanya baki. Inda guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC, Ali Baba a gama lafiya fage, ya ce ya yi mamakin mi'ara koma baya da Kwankwaso ya yi kan cewar masu riƙe mukaman siyasa su bi tsarin gwamnati, musamman ganin yadda ake kuntata musu. Sai dai Ali Baban ya bayyana cewar Kwankwaso zautuwa ce ta siyasa ta sanya shi fitowa domin amincewa da tsarin da gwamna Abba Kabir Yusuf ke neman ɗauka.
Mutanen da ka ce su je su ji daɗi lafiya, to me ya kai su kuma a ɗura musu ruwa, a sa musu ruwa? Mai jin daɗi ne ake ɗora ruwa ko mara jin daɗi? Kuma da kake cewa wai wasu sun bugo maka waya, suna bugo muku waya, suna gaya maka halin da suke ciki. Lokacin da za su tafi sun ɓoye kansu, sun ɓoye kansu ko sun ɓoye muryarsu ko sun ɓoye fuskarsu? Ai ba su ɓoye ba. To in gaskiya ne wayanda kake faɗa, ka bayyana sunansu ko su bayyana kansu. Idan har suka ki bayyana, to ba kai suke so ba kenan. Kuma maganar umarta ka ce wai sa hannu, dacin kai ka umarce suka sa masa hannu. Wai yana gode al'ummar Kano da suke son shi kuma suke cikin damuwar abin da yake faruwa a kan shi. Ya ga abu marasa daɗi, ya ga masu daɗi. Wai yana cewa wasu ciyamomin, wai ya ce ciyamomi waɗanda ake tilasta an matsa musu suna sa hannu akan tilas, wasu suna cikin matsi, wasu ma har ruwa ake ƙara musu asiri saboda damuwa abin da yake faruwa a kan shi. Kuma yana umartar su su yi haƙuri haka su riƙa sa hannu a hakan, an ce sa hannu, sa hannu. To wannan soki burutsu ne. Kwankwaso, haƙƙi ne yake ta binka, ka yi haƙuri, hukunci ne ya fara sauka a kanka kuma yanzu ka fara. Wannan abubuwan da kake ce Abba ya ma, tuntuni kawa da yawa. Duk wanda ya taimake ka Kwankwaso baka taimake shi ba, duk wanda ya taimake ka baka saka mai da alheri ba. Kuma kullum ba wani mutum ɗaya ni da zan iya tunawa a haɗuwata da kai wanda ya taimake ka ka taimake shi, wanda ya taimake ka ba ku ɓata ba, babu shi ko guda ɗaya. Kuma ka ce kana godiya gwamna domin ya yabe aikinka kuma ya kushe aikin gwamnatin baya. To bai yabe ka ba kuma bai kushe aikin baya ba. Kuma inda za ka gane rashin yaban na farko, ai ya tashi ambata sunanka, babu mai girma sanata ko mai girma gwamna, sha yi tsohon gwamna, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya wannan abubuwa guda 26, guda 26 wannan harkokin sana'o'i, amma gwamnatin baya ya ce ba, bai ce Ganduje ba, bai ambaci sunan Ganduje ba, ya ce gwamnatin baya ta rusa su, ta kori ma'aikatan, an sace kayan. To wannan ba yabo ba ne, domin inda za ka gane ba yabo ba ne, shi yana nuna aikin da ya ce kayi ya faɗa.
To yanzu babu shi, dan kar mutane su ɗauka kan aikin ka ya ɗora. Shi ne ya nuna kabar aikin, amma fa gwamnatin baya tuni ta kori kowa, an efa kayan, ba komai a wurin. Sai yanzu shi ne ya gina wurin sabo, yanzu wannan aikinsa ne. Dan aka bar shi za a riga ya ɗiɗi a ce gashi ya Abba ya ɗora aikin Kwankwaso yana waye waye. To kaga ba aikin ka ba, yana nuna aikinsa ne shi yake yi.
Ba wai ga Ali Baba a gama lafiya fage ba, tsohon mashawarci na musamman ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan harkokin addinai. Haka lamarin yake ga Alaramma Tukur Ladan da ya ja hankalin Kwankwaso da Ganduje da su bar demokuraɗiyya ta yi aikinta, kuma siyasar Ubangida tana taka rawa wajen daƙile Kano, musamman a yunkurin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi na komawa jam'iyyar APC.
Jan hankali dan Allah ga wannan shugabanni guda biyu, da Kwankwaso da Ganduje, dan Allah dan Annabi su bar demokuraɗiyya ta aikin da su koma waje ɗaya su ja girman su zauna.
Me ya faru da su ne?
Saboda babu kyau wannan aiki siyasa da ake ta ubangida, sai wannan ya dasa wannan, wannan ya dasa wannan. Kaga wannan ba ƙaramin lalata demokuraɗiyya a Najeriya gaba ɗaya. Yanzu me butulci a nan ya koma APC, me aka yi butulci?
Amma misali ba butulci ba ne mutumin da ya ɗauko shi ya ɗora shi akan gwamnan jihar Kano har ya rabu da manya-manyan aminansa a siyasance, kuma ya bar shi ya fita daga cikin jam'iyyar NNPP ya kuma APC?
In kura na maganin zawo, taimakan ta bana. Ya mance 2003 da muka mu muka da Kwankwaso saboda mu zatan za mu samu alkhairi, muka kada shi saboda ya zo yana sa gilas a karan hanci, yana so shi wani ne. Muka kada shi, muka nuna mai iyakarsa nan, uban gidansa ya bashi, Obasanjo ya bashi nan. To wallahi muna jan hankali ga Abba, tabbata tafiya mu dai muna tare da kai, ka fita daga harkar Kwankwaso ne mai goruba. Kwankwaso sai da mulki zango biyu bai taɓa tsina ma mata Alƙur'ani wani abu ba. Mun je shi, mun yi shi, ya zo ya nuna mu ba komai ba ne.
Abban yayi muku?
An ba shi martaba har yanzu ai hakan take, amma dai muna zato.
Amma hakan take kuma kace za ka bi shi?
Dakata, da baki wuluk gara baki baki. Abba baki baki ne, tunda yanzu in ya ga wannan abu kera dambarwan da ake zai gane mai son shi. Duk wannan wanda suke aiki da Abba ba da shansa ba ne, da shan Kwankwaso ne. Shi yasa suka bar al'umma suke ta cin wahala, ake ta cin yar banzan wahala. Sha mu ne kuma za mu ce kila Abba ya yi da hannunsa, tunda su suna tare da shi.
Amma misali ba yana gudanar da gwamnatinsa yadda ya kamata ba idan ma dasa masa su din?
A ina wannan aikace aikacen sai da ya shafa maka idan sa toka ya ƙara ke wani ake al'umma muke amfana muke gani.
Kana nufin ka ce duk waɗannan aikace aikacen babu sa hannun shi Kwankwaso a wajen ba da su?
Duk shi Kwankwaso kace da kansa yake cewa aikin da ya na da gadojin nan da menene ba shi ba, Abba ne yayi. Ni ya kashe siyasa Shekarau irin wannan aka ce sai wani sai wani sai ta kai ta kai in ba dan da Allah ta yanzu aka dan samu wani abu daga sama ba, to sai mu ce gode Allah.
Alaramma Tukur Ladan kenan, guda cikin alarammomi 'yan Kwankwasiyya da suka taka rawa wajen tabbatar da gwamnatin Kwankwasiyyar. Sai dai kuma ana wannan ne ahalin siyasar jam'iyyar APC na ci gaba da kira ga al'umma domin tabbatar da goyon bayan tsarin jam'iyyar da kuma yankar katin zaɓe don tabbatar da nasarar jam'iyyar a matakai daban-daban a wannan ƙasa. Jam'iyyar dai reshen ƙaramar hukumar Ungogo ta ƙaddamar da kamfe na wayar da kan al'umma kan muhimmancin mallakar katin zaɓe da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara gudanarwa tare da sabunta rijistar mambobin jam'iyyar APC domin ƙarfafa demokuraɗiyya da tabbatar da cikakken goyon bayan jama'a cikin harkokin siyasa. An ƙaddamar da wannan gagarumin taro ne domin ƙarfafa matasa maza da mata da kuma sauran al'umma da su fito su mallaki katin zaɓe tare da kasancewa cikakkun mambobin jam'iyyar APC a matsayin ginshiƙai na ci gaba da tafiyar da demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Wannan shiri dai ya gudana ne bisa jagorancin Injiniya Umar Gamba Salisu daga yankin ƙaramar hukumar Ungogo. Mun jiyo shi na bayyana makasudin wannan taro.
Shi matashi shi ya san ciwon matashi. Abinda matashi yake nema, wani sa'in shi wanda yake 70s ɗin shi ko kuma yake wani shekaru ba lallai ya san ciwon abin da matashi yake so ba. To shi ne muka fara wannan abun. Mu wannan abun akan matasa ne mainly da kuma mutanen da suke da ɗan rauni wanda ba za su iya affording katin zaɓe ba, da muka alƙawari insha Allah za mu yi wa mutane at least 5,000 da kuma katin jam'iyya. To wannan shine musabbabin abin da ya sa muka wannan.
Ƙaramar hukumar Ungogo tana da faɗi, mazaɓa kusan 11. Za a iya shiga lungu da saƙo da kuma ƙauyuka a yi wannan aiki?
Insha Allahu duka mazaɓu 11 insha Allahu za a shiga lungu da saƙo kuma za a aiwatar da wannan abu kuma kowa zai gani a duniya. Kaga kamar ni ina cikin kwamiti na abin nan campaign na shugaban ƙasa gabaki ɗaya na 2023. So kaga ai da ni aka yi komai da komai, na san duk abin da aka yi. To da ni aka yi 2023, an yi kuma 2027 za a ƙara yi insha Allah. To abin da muke so 2027 in za a yi ya zama cewa matasa. So daga wancan karan 2023 a cikin kwamiti ɗin za ga matashi kawai ni kaɗai ne matashi.
Duka dattijawa ne da wani, to amma me so muke a sa matasa su ringa shiga, saboda matashi shi yake da ƙarfin da zai shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, a cimma nasara.
Wai wannan aiki an fara shi ne yanzu za a iya gamawa, ko kuma a nan gaba akwai wasu abubuwa da dama da za a ci gaba da yi domin ci gaban jam'iyyar?
Ai daga yanzu har insha Allah har siyasa mu ta gama ba za mu daina ba. Za mu mun fara ne kuma ba dainawa har sai mun ga har sai mun yi ritaya a siyasa. Muna fatan cewa mutanen Ungogo da Kano gabaki ɗaya muna musu fatan alkhairi, kuma muna so wannan kira da muka yi na matasa da 'yan jam'iyya su fito a motsa jam'iyya, a yi katin zaɓe, a yi katin jam'iyya, shine kawai abin da muke so da ƙarshe mutane su yi abin nan insha Allah.
Kammala jawaban Injiniya Umar Gambo Salisu daga yankin karamar hukumar Ungogo, muka karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar APC shiyar Kano ta Tsakiya, Honorable Shehu Aliyu Ungogo, inda ya bayyana cewar jam'iyyar APC ita ce hanya mafi sauƙi wajen tallafawa rayuwar al'umma, musamman talakan da ake mulka.
Shi dan jam'iyya ne, dan halak dan jam'iyya ne, kuma matashi, kuma ɗan ƙaramin hukumar Ungogo, yana siyasa sosai, kuma ga ya je cewar ya zo ya taimaki jam'iyyar APC a matakin mazaɓa, matakin local government, domin samun nasarar zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa na 2027 da kuma zaɓen gwamnoni da sanatoci da ɗan Masar tarayya da Masar jiha. Wani abu ne mai kyau wanda muke kira dukkan matasa irin su Injiniya Umar Gambo kwaikwayi wannan effort nashi, kuma ita afan dan Ungogo ne. Mutane su ne kasuwa ba tare da rumfuna ba. Da abin da zaka zo a siyasa an baka zo an yi katin zaɓe ba, in kuma baka zama member shi na APC ba, to me kai kenan? Kuma shi injiniyan nan daman ana ta gwagwarmaya tun daga matakin ƙasa ya zuwa matakin state zuwa matakin local government, gashi har zuwa matakin mazaɓa. To da me mutum zai yi? Dama ai da mutum ya je ya yi samu abubuwa da sauransu, ya dawo local government ɗinsa ya zo ya taimaka. So ya taimaka da kana ma dai gani ya kira shugabannin mazaɓu na mazaɓa 11 da sakatarorinsu da jam'iyya ta local government da mu muka zo muka shaida ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, shugaban jam'iyya na jihar Kano. Muna masa godiya matuƙa da gaske, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma duk wani ɗan jam'iyya na APC na ƙasa gaba ɗaya muna kira da ya koyi da abin da shi Injiniya Umar Gambo yake yi. Muna fatan Allah ya saka masa alkhairi. Yanzu ɗan abubuwan da ya je ya samu ɗin nan zai iya shiru da bakinsa. Wasu mutane ga san muna ji muna gani sai su shiru suna wallahi tallahi, amma shi ya je ya samu kuma ya declare cewa ya samu kuma ya amfani da al'umma. Da me siyasa? Dama siyasa ta al'umma ce, ta jama'a ce. In ka je ka yo ka dawo, ka dawo cikin al'umma ka. To kuma injiniya nan ba ma injiniya ba ne wai injiniya ka injiniyan siyasa ne. To mu gaskiya a jam'iyyance ba abin da za mu ce shi sai mu ce Allah ya saka masa alkhairi.
Honorable Shehu Aliyu Ungogo kenan, shugaban jam'iyyar APC shiyar Kano ta Tsakiya. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.